من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار
Saboda me? Haka ne.
خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
In ka ƙarasa sai ka ƙara ba lokaci.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina farin ciki da Allah madaukakin sarki da ya bani dama da ni da ku, Allah ya sa muka halarci wannan babban taro na wato ƙannenmu da 'ya'yanmu da kuma 'yan uwanmu. Wasu na girme su, wasu sun girme ni. Kuma a wannan taro akwai manya-manyan malumana, a wannan taro akwai manya-manyan shugabannina, a wannan taro akwai manya-manyan iyayena mata, akwai iyayena maza. Dukka ina muku fatan alkhairi, Allah ya sa mu yi tarayya da ku a gidan aljanna.
آمين.
Muna roƙon Ubangiji Allah ya ba mu aljanna firdausi.
آمين.
Alƙalan wannan karatu da za su yi na karatun Alƙur'ani, Allah ya musu sakayya da tukuici. Jannatul khuldi, jannatul na'im, jannatul ma'awa, jannatul firdausi.
آمين. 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 آمين.
Ga aljannan suna nan zube an tallata shi a cikin Alƙur'ani. Allah ya ba su dukkan aljannan da yake so ya ba su.
إن الذين آمنوا
Tsaya arama. Wato zai kai ni wani wuri ne, shi yasa na yi haka.
نعم.
A wannan taro da aka zo ake yi, za ku yi haƙuri. Makaranta Alƙur'ani, in an ce mahaddatan Alƙur'ani, makarantan Alƙur'ani, mahaddata darajarsu daban, makaranta Alƙur'ani darajarsu daban. Kuna ganewa ko? To akwai wanda duk yadda ya yi a duniya ba zai iya haddace Alƙur'ani ba. Duk yadda ya yi ba zai iya haddace Alƙur'ani ba. Akwai wanda kuma kyauta ne na Allah, in yayi kaman yana wasa, kaman yana bacci, sai Allah ya hore mishi Qur'ani, sai kaga ya haddace Alƙur'ani. Amma sai Allah ya ce da wanda ya haddace da wanda bai haddace ba, ya ce duka nawa ne, kuma duka zan ba su aljanna. Sai dai kawai kamar yadda muka muku a gidan duniya, muka yi muku daga ma'adanai, wani ma'adanai din ya fi tsada, wani ma'adanai idan aka tona ma'adanai, wani ma'adanan yana da daraja, wani ya fi wani daraja, wani ya fi wani daraja. To haka nan karatun Alƙur'ani, wani yana iya daurewa ya yi izu 5 a rana, wani yana iya daurewa ya yi izu 2 a rana, wani yana iya daurewa ya yi izu 1 a rana, wani yana iya daurewa wato ya yi wato ko sumuni 1 a rana, wani yana iya daurewa yana iya yin wato sura ko suratul Fatiha yana karantawa. To duka waɗannan 'yan aljanna ne, Allah yana ba su aljanna. To daga cikin falalan Alƙur'ani wanda kowa ya riga ya sani, Allah ya yi alƙawari duk wanda yake karanta wannan littafin Alƙur'ani, in yana karanta wannan littafin Alƙur'ani, in yayi ma wannan Alƙur'ani hidima, mahaddacin Alƙur'ani, ƙasa baya cin jikinsa, ƙasa ba zai ci jikin shi ba. Ko da ya ci jikin shi, idan aka ce In aka samu a cikin 100, za a iya samun wani koda ya ce Allah yana so ya gwada ku ne, ya gwada muku, tunda ya gwada, ya jarrabi annabawa, kuma ya jarraba mu. Gidan duniyan nan jarabawa ce duka, da matan da mazan da dattaban da yaran, duka gidan duniyan nan jarabawa ne. Jarabawan da aka yi mana shine, menene za mu yi ma wannan littafin Alƙur'ani? Menene za mu yi gudumawa da za mu ba ma littafin Alƙur'ani? Wallahi ku tambayi kowane malami zai gaya muku, ko ba musulmi ba ne, idan ya taimaki wannan littafin Ƙur'ani, Allah sai ya taimake shi. Ko ba musulmi ba, in ya taimaki wannan littafi ba zai bar shi ba, Allah sai ya taimake shi. Balle wanda ya yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma maluma da kuke ganin su masu yin wannan hidiman Qur'ani, su zo su bar abin da za su yi, su tasa yara suna sa su gasan karatun Alƙur'ani, ba ƙananan mutane ba ne a wajen Allah. Mu za mu gan su ƙanana, amma a wajen Allah su ba ƙanana ba ne. Amma ba a iya gane irin waɗannan, waɗansu irin abubuwa ne masu gane irin waɗannan sai masu tsantsan hankali, masu tunani. A taƙaice abin da nake so na baku, duk gidan da ake karanta Alƙur'ani, gidan baya taɓewa. Duk gidan da ake karanta Alƙur'ani kariya ne. Akwai iblisai da suke raye a cikin gidan duniya, Allah ya sa su, mu ba mu san adadin wato shaidanu da suke cikin duniya ba. Amma sai ya ce in kuna neman abin da zai kare ku daga masifan waɗannan iblisai, ya a cikin gida ta karanta Alƙur'ani, ɗa ya karanta Alƙur'ani. Ba lallai ba ne karanta Alƙur'ani kowa yana iya karanta Ƙur'ani. Akwai sahabban da ba su haddace Alƙur'ani ba har suka koma ga Allah. Haddace Alƙur'ani wato falala ne da baiwa. To don haka mu kuma kar ku ce wai sai wani ne mutum ɗaya kun barwa, ko a ce a'a, Alhaji Bala chairman honorable, ku ce kun bar masa, ko kuma ku ce kun bar ma honorable Goni kun bar masa, ko a ce an bar ma Professor Khalid an bar masa, ko a ce an bar ma Grand Kadi former an bar masa. A'a, shi ko kuma ku ce an bar ma ko Professor ko Sheikh Dr. Abdul Aziz, ku ce kun bar masa. A'a, shi Qur'ani dukkan mun nan kowa zai ba da gudumawa ma Qur'ani. Mata za su bayar, can baya za su bayar, ‘yan agaji za su bayar, hukuma za su bayar, gwamnati za ta bayar, ma'aikata za su bayar, civilian politician za su ba da gudumawa ma Qur'ani.
إن المسلمين والمسلمات.
Allah ya ce musulmai maza da musulmai mata, tsaya Allah raba zan yi bayani. Ku ga wannan Qur'anin da kuke ganin shi haka, idan an sa za a yi gasar Qur'ani a duniya, in ku kalla in ƙasar musulunci, wallahi ku tambaya ku ji da kyau. Wanda ya ci gasar karatun Alƙur'ani, idan ba Qur'ani ba yake kai ka, ba wanda isai kai ka wajen wannan. Ku tambaye waɗanda suke cin gasar Qur'ani ko kuma wanda suke ƙoƙari a karatun Qur'ani. Idan sun je ƙasashen duniya, Larabawa, ka duba Larabawa ko kuma ka duba jajayen fata. In nace suna tribalism ban yi ƙarya ba, kaɗan ne waɗansu ba sa yi, amma ka duba jajayen fata da bambanci. Amma idan mutum ya haddace Alƙur'ani a ƙasashen Larabawa, in ya je ya karatun Ƙur'ani, to taɓa jikin shi ake yi murna, kowa murna. Ka zo ka ga 'yan midiya yadda za su cika wurin, za ka ɗauka president na duniya ne yake magana. Saboda me? Saboda Ƙur'ani shine ake karrama, yake sawo ƙasa ta zama na lafiya, yake kawo jiha ta zauna lafiya, yake kawo local government ta zauna lafiya, yake kawo al'umma su zauna lafiya. Don haka ba za mu yi wasa da makaranta Alƙur'ani ba. Za ku yi wasa da makaranta Alƙur'ani? Ba za ku yi wasa ba? To daga yanzu ku ɗauka alƙawari ma Ubangiji, in an zo za a yi wannan gasar karatun Alƙur'ani, ku sa kwamiti, na san kuna yi, amma ku dinga ba da gudumawa mai naira 20, mai naira 50, ku tara ku yi gidauniya. An yi gidauniya na wani abu na buki, balle na karatun Alƙur'ani. Wallahi duk abin da ka bayar a karatun Alƙur'ani ba za ka taɓa asarar shi ba. Allah sai ya biya maka a duniya kuma zai biya maka a lahira. To kana so ka yi magana a Ƙur'ani ba?
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Allah ya ce wanda ya zo da aikin alkhairi, Allah zai mishi doubling. Aikin alkhairi, ai kun sani, aikin alkhairi ya ratayu a dukkan irin ayyuka. Ayyukan alkhairi ya ratayu a kan miskinai.
Ayyukan alkhairi ya taru akan fakirai, ayyukan alkhairi ya ratayu akan bazawarawa, aikin alkhairi ya ratayu akan wato mabukata, aikin alkhairi ya ratayu akan masu hidiman alqur'ani. Duk wanda yake hidiman alqur'ani, Allah ya ce ba zai bar shi ba. Kai, a ƙur'anin nan idan kana karanta shi baka da ko sisi, baka da ko sisi. Idan kana kala zamci karanta Qur'ani, wallahi lokacin da kake karanta Qur'ani, da za a kawo maka abinci, shauƙin Qur'anin na son ka, zaka ji baka jin yunwa, baka tunanin komai, baka tunanin duniya.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
To wannan aya ya ce ni ne na saukar da littafin Alqur'ani, kuma lallai kuma ni ne zan tsare. Wata mata ana kiranta Shuja binti Shaitan. Shuja bintu Shaitan. Wannan Shuja bintu Shaitan ita ne ta yi da'awa, ta ce ita ba annabiya ce. Ita ba annabiya ce. Ta ce ita ba annabiya ce. Aka ce mata ai Ƙur'anin nan manzon Allah sallallahu ya zo da shi, akwai miracle a Ƙur'ani. Ta ce menene Ƙur'ani? Ina ka Ƙur'ani yana zuwa da kalmomin saja'u. Saja'u da yake zuwa da shi, ita ma ta iya saja'u. Don haka shi yasa ake mata laƙabi da Shuja bintu Shaitan. Aka ce ba a san babanta ba. To sai ta ce bari ta yi, ina son taɓo muku, wato tana so ta yi shishigi a cikin Alƙur'ani ne. Ba ka iya yin shishigi a cikin Alƙur'ani. Duk wanda ya shishigi, kai, bari in gaya muku, Shuja bintu Shaitan sai ta zo sai ta ce ita yanzu Ƙur'ani ma ita ma ana saukar mata da wahayi, ita ma ta iya karatun Alƙur'ani. Abinda ake nufi da wato asaja'u shine kaman mutum yana karatu ƙasa, kamar a ce qul a'udhu birabbil
قل أعوذ برب الفلق.
A qul a'udhu birabbin nasi.
قل أعوذ برب الناس.
Wannan shaja'un kenan, nas.
ملك الناس.
To shine shaja'un kenan.
إله الناس.
Wai abin da yake karewa da nas, nas, nas din, sai ta ce ita ma ta iya, wai za ta kwaikwayi wannan Alqur'ani, ita ma za ta yi, sai ta shirya nata. To Qur'ani shi ke zuwa da wannan, yana zuwa da saja'u. Zaka ga ya zo ya fara gashi abu dai Qur'ani, masu karanta Alqur'ani su suke sanin irin baiwan da Allah madaukakin sarki ya ma masu karatun Qur'ani, ba ƙananan mutane ba ne a wajen Ubangiji. Don haka mu taimaki masu karanta Alqur'ani, mu yi encouraging nasu. Kuma karatun Alqur'ani baya zama da albarka sai ka girmama malaman da suke gabanka, suke baka ilimi, in kana so ka yi albarka. Kuma dukkan mutane mu haɗu mu zama, kar a ba ware a ce ma gwamnati ne za a bari. A'a, mu ma hakan nan mu haɗa mu dinga taimakon makaranta Alƙur'ani da masu karantar da Alƙur'ani. Kamar masallaci ne, a gina masallaci, wato masallaci in an gina shi, idan ya zama maintenance na masallacin ba a yi, ba za a yi ba, to malamai ba za a kula da maintenance. Na daga cikin limaman, na daga cikin ladanan, na daga cikin masu mu'amalar masallacin, masu shara, masu zuwa. In ka je waɗansu ƙasashe za ka gani turare ake sakawa na ƙamshi, za ka ga ana barbaɗawa a cikin masallaci domin masallaci ka je yana ƙamshi. To in aka ce masallaci ko kuma makaranta Alƙur'ani za a bar su da malaman da za su karanta su, to malami ya zauna yana jin darasin ɗalibai, yana ƙoƙari ya kai ga ci, wato su kai ga hadda, bai samu ya je wajen sana'a ba, yaya ilimin zai tafi? In ba ku taimaki malaman ba, ba mu taimaki malaman ba, yaya ɗaliban za su samu ilimi? Idan muna so su samu ilimi, in muna so malaman nan mu ƙarfafa su, to malaman nan ya zama time to time ana aika musu abubuwan masarufi, ana aika musu kyautayi, ana aika musu alheri. Ba wai ina nufin ko a'a ina musu fada ba ne, wannan sun cancanci ne a yi musu haka. A zamanin Sayyidina Umar, a zamanin sahabbai, mahaddata Alqur'ani akwai albashi da aka ware musu special, an ware musu albashi. Sa'annan kuma mahaddata Alqur'ani su wuraren zaman su daban ne, ana ba su wurin zama special, wurin zaman su daban ne. To don haka mahaddata Alqur'ani ko masu hidima ma Alqur'ani, malamai suka ce malami, wato malami mai hidiman Alqur'ani, ko akwai ku bashi. Kar ku ga wani malami mai hidiman Alqur'ani yana tara ɗalibai, ya saka kaya mai tsada, ku ki bashi sadaka. Ku bashi, ku bashi alheri, ku bashi kyauta, ku bashi alheri, domin zai ji daɗi, zai encourage nashi ya ci gaba da taimakon addini. Shi yasa ba sai na tsaya na shiga ba, waɗannan abubuwan shine important.
Kun gane ko? Wannan ba sai na ai Qur'ani yana da falala, makaranta Alqur'ani suna da falala, kuma duk lokacin da ake karatu maluma suna tallata falalan. Amma wannan shine yake cin mana tuwo a ƙwarya. Ina ba da wannan labari. Akwai wani malami, idan ya zo zai yi sallah kullum, sai kaga ya samu rafkanwa. Ai kabli da badi, ai akwai babu sujadu sawi, akwai babi ko wannan, ai mun san shi a addini. To amma malami idan ya zo zai yi kullum zai yi sallah, in zai yi azhar sai kabli ya kama shi ko badi. In ya zo zai yi la'asar haka, sai ranar sai wani attajiri irin masu kishin, masu son addini ya ci gaba, kuma masu tausayin malamai, masu son kuma malamai su ci gaba ba. Domin in kaga kana da abu kana bakin ciki malamai su samu, baka daga cikin mutanen kirki. Saboda haka wannan attajirin sai ya ce, don Allah a haɗa ne, ku bani ɗan minti kaɗan don Allah in ƙarasa wannan bayani, zai mana amfani. Ya ce a bani ɗan izini don Allah, ina faɗan sunan mutumin za ku san shi, amma dokan wa'azi ba a faɗa, amma dai ya yi aikin alkhairi. Sai ya ce a kira malamin nan don Allah, yana so ya gana da shi. Aka kira malami ya zo, suka yi fes da shi. Sai ce, don Allah malam, an ce kullum kana yin wannan rafkan wannan kana samu a sallah, menene yake damunka? Sai ce wallahi abin da yake damuna abu uku ne. Aka ce menene? Ya ce na farko, zo in za ka bi ni, za ka zo ka ga gidana, gefen gidana ya rushe, iyalina tana da ciki, ‘ya'yana an koro su a makaranta. Don kan malami kana karanta da alkur'ani bai sha ma private school ba, ‘ya'yanka suna makaranta a koro su, ba su biya kuɗin makaranta ba a koro su, ba ruwanta. Saboda haka ya ce to waɗannan kuma ana bi na bashi, wannan shine yake damuna. Sai ya ce an gama. Ya ce bashin ka nawa? Kusan bashin abin da ake bi a wajen masu kuɗi, kan yi faɗa wani ya ce ko na yi izgili, ba izgili ba ne. A wajen masu kuɗi abin bashin da ake bi shi 650,000. Ya ce wannan yana damuna, amma in ka zo wajen masu cin bashi, ai wannan 650,000 da ya ci bashi ba wani damuwa ba ne a wajen shi. Sai ya ce abu na biyu abin da yake damuna, wannan ginin da ya rushe. Sai ya ce an gama. Sai ya ɗauko cash a take, sai ya bashi miliyan 3, sai jikin shi ya fara makyarkyata. A take aka ɗauko abun nan Mitsubishi, aka loda suga, aka loda shinkafa, aka loda palm oil, aka loda, aka kawo masa, aka sauke masa. Ya ce malam, kuɗin makaranta ka je ga hidima, ka je ka yi kuɗin makaranta ka biya. An gama. Ya ce je ka umra malam, na barka. Malamin wallahi da ya dawo da muke magana da shi, yake tun daga lokacin bai ƙara samun ƙabli ba.
الله.
To yanzu wannan karatu ba za ta dinga fita ram-ram ba, za a saki karatu ko, amma kana karatu kana tunani, kana karatu kana kai hankali ka wani wuri babu. To kuma muna so yaranmu a ce sun samu ilimi, ba mu taimake su ba. Babu lokaci da yawa, a yi haƙuri, amma Allah rama kaɗa na Ƙur'ani kaɗan.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم.
Ashe da wa'azuzzukan da aka yi, Allah ya ce da kun yi amfani da shi, da shi yafi alkhairi a gare mu. To tunda ka kawo DN babu komai, ba sai ka ƙara ba, ka bari. Allah ya mana albarka.
Amin.
Akwai manyan manyan maluma na anan, amma lallai main point ɗina a taimaki wanda suke karantar da Alƙur'ani, a taimaki masu hidiman addini, a taimaki masu hidiman Alƙur'ani. Kada ku dinga barin su suna cikin wahala. Addini fa, addinin nan in kun ji tarihin sahabbai kun san wahalan da suka yi. Da ba don sun sha wahalan nan wannan ba, ba za mu samu wannan addini ba fa. Shi yasa da aka je wani rugugi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah, Allah, in ka bari waɗannan Qurayshawa sun yi nasara a kaina, addini zai mutu. Allah, in kuma ka bani nasara, addinin ka zai ɗagu. Amma Allah, duk zaka iya aikata abin da kake so. Idan nasaran su ne shikenan Ubangiji, idan kuma nasaran mu ne Ubangiji, ina buƙatar nasaran mu, ka bani nasara. Allah ya ce kaman amsa an yanka, kaman yankan wuka. Allah ya ce an gama. Daga nan ne aka samu nasara, shine har tashin alkiyama. Addinin musulunci tana lulawa, tana Europe, tana Asia, tana North Africa, kan aiko kun sani ma ba a magana. Addinin musulunci ta shiga wani, in ka je addini da'awa kawai, wani zai hau kan Atlantic Ocean yana tafiya zai je yayi da'awa, wani ka ganshi akan Indian Ocean, wannan babban tekun, yana tafiya da'awa kawai, aikin addini zai yi. Dan haka ku da muke zaune a gida ba ko abin da ke damin mu, muna zaune, to mu taimaka ma addinin musuluncin nan da shawara, da mulki, da ilimi, da basira, da hikima. Media Kuma idan ana aikin addini irin makaranta Alƙur'anin nan, ku zo ku yaɗa shi, ku watsa shi, ku shajja'a matasa, ku gyara. Idan ana karatu, in malami ko ɗalibi yana karatu, wurin da ya samu tuntuɓe, ku yi editing, ku cire wajen, kar ku aika shi a duniya domin ya zama abun gori, saboda wani bare sani ba cewa tuntuɓen harshe babu wanda baya iyawa. Nan duka kaf malamai na ne mahaddata Alƙur'ani. Ko kun sani a qul huwallahu mutum ma sai birkice. A qul huwallahu ma ya kasa, wannan miracle ne na Alƙur'ani. To ku ɗan media ko kuma guduma wanda za ku bayar idan za a yi wannan, a yi farfaganda, a nuna ma 'yan baya, a nuna ma waɗanda za su zo, a ce kai a rayuwanka wani aiki kai ma addini, kana journalist ko kana kan ainihin wato kana aiki a media, kowane irin aiki zaka ba da gudumawa, da wanda yake aiki a media da wanda yake zaman gida, ku ba ma ƴaƴa ko kuma mata, idan an ba su hadda, kar ku dinga saka su aiki, ku yi haƙuri ku ɗauka ko ku yi aikin saboda hidiman Alƙur'ani. Idan ana hidima sahabbai, idan zuciya, akwai sahabin da aka harbe shi da kibiya, aka ce to ya za ya cire maka kibiyan nan, an zo za ana ja yana ihu, sai ya ce ku bari sai na kabbara sallah. Na rantse da Allah ko ni ne ba zan iya wannan ba. Aka zo ya kabbar sallah, Allahu akbar, aka fede kibiyan na aka cire. Wallahi aka sami kibiya da Allahu akbar, wayo, ai dole zan ihu, ko ba haka ba ne? Amma saboda ƙarfin imani da Allah ya ba su, saboda haka a taimaki Alƙur'ani. Main point ina abin da ne jawabi, a taimaki Alƙur'ani, a taimaki masu kula da makaranta Alƙur'ani. Wannan shine babban darasi na. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah kuma ya kare mu daga dukkan wani mai sharri. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. An saurari bako mai jawabi Sheikh Imam Abubakar Gana, Director of Education, Jibwis Plateau State. Allah ya saka da alheri da kuma ka ba mu haɗin kai aka takaita saboda ƙarancin lokaci. Yanzu akwai sako daga shugaban zama, Injiniya Hassan Hussein MNI.